من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata muke ko? Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 4 ga watan 3 shekara ta 2025. A lokaci ne na wannan wata mai albarka Ramadan, a yammaci na kowace rana muna darasi ko mu ce majalisi ko makaranta ta ƙoƙarin karanta Alƙur'ani don neman albarkarsa da neman ladan karanta shi da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi. In ba ku manta ba, muna cikin Suratul Isra. Jiya mun tsaya kan aya ta 43 ko? A yau za mu ɗora kan aya ta 44. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin. Sammai bakwai da ƙasa da abin da ke cikinsu tusabbihu lahu, suna yin tasbihi ga shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana yin tasbihi game da gode masa, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa fahimtar tasbihin nasu. Innahu kana haliman ghafura, lallai shi Allah mai yawan haƙuri ne ko mai yawan gafara ne. Wannan aya ci gaba ne daga jiya bayanin da muka yi cewa qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yake gaya mana raddi ga mushrikai su da suke riyawa cewa Allah akwai wasu allolin tare da shi. Aka yi masu raddi cewa ai da akwai wasu allolin tare da Allah, to da sun yi hamayya da shi, su ma da sun fito sun ja da shi, in zai yi su ce a'a ba za a yi ba, in ya ce a'a su ce sai an yi. Amma dukkan mu mun sani a hankalce wannan duniyar mai gudanar da ita shine Allah. Shi yasa yadda take gudana ba wanda ya ya canza. Da ana canzawa lokacin da Namarudu ya ce yana kashewa ko?
Yasa aka fito da 'yan kurkuku da aka yanke ma hukuncin kisa su biyu, ɗaya ya ce kai kama gabanka, ɗayan kuma aka kashe shi, ya ce na kashe wancan na raya wancan. Sai Annabi Ibrahim ya ce to shi kenan ko haka ne, ni Ubangiji na yana zuwa da rana daga gabas zuwa yamma, kai yanzu ka zo da ita daga mafaɗarta zuwa wato zuwa mahudarta. Daga nan fa buhital ladhi kafar. Kaga da gaske Allah ne, ai ba zai yadda ba ai wannan, da sai ya hudo da ranar ta yamma, amma ya iya. To haka duniyar nan take tafiya. Shi yasa ba ƙaramin wawa mara hankali sama da wanda zai sama Allah abokin tarayya. Allah ya ce a gaya musu da akwai aida hakan ta faru, kuma da ya nemi ja in ja da mai al'arshi subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya tsarkake kanshi subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi game da me, wato ga duk abin da ake jingina ma Allah na tawaya da na ƙasu. Wa ta'ala amma ya ƙuluna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka uluwul ƙahari wa uluwul zati, ɗaukaka na zatinsa da kuma rinjayarsa. Allah ya fi ƙarfin kowa. Kuna ganewa, shine ake cewa uluwan kabira, ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma, amma ya ƙulu na gabarin abin da suke faɗi. To sai aka ci gaba don a nuna shi Allah in ka bauta mai fa kanka kai mawa, in kuma ka ƙi to akwai fa masu bauta masa. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard, sammai bakwai da ƙasa tusabbihu lahu, suna masa tasbihi. Wa man fihinna, da abin da ke cikin su na halittu kenan. Sai Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu a wannan ban ƙasar ko a cikin sammai illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi game da gode masa. Kaga ashe dan wani ya kafirce, dan wani ya kangare, to akwai masu ma Allah tasbihi. A duba hadisi ya inganta, aka ce sama tana ƙara saboda yawan mala'ikun da ke kanta. Ba inda za a aje daidai da tafin hannu face akwai mala'ika a wurin yana ma Allah ibada, yana ma Allah tasbihi. To kaga idan mutanen duniya sun kangare, to akwai masu masa tasbihi, akwai masu tsarkake shi, akwai masu bauta masa. Ga nasi mun ji, sai dai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa fahimtar tasbihin sauran halittu. Me yasa ba kwa fahimta? Ai su sauran halittun suna yi ne da yaransu, mu da yaransu, mu da yaranmu muke yi. Ko mu mutane yanzu wani in yana yin addu'a sa ba ka ji me yake faɗi. Sai ka je harami ana ɗawafi za ka yi ta jin ya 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 ya, saboda ɗan China yana yin nashi, ko wancan yana yin na, kowa da yaren shi yake roƙon Allah, kuma an yadda kowa ya roƙi Allah da yarensa, shi yana ji subhanahu wa ta'ala. To idan mu tsakaninmu muna magana ba mu jin magana junanmu, to ina ga an ce maka bishiya tana ma Allah tasbihi, dutse ne masa tasbihi, sama tana masa tasbihi, ƙasa ta ne masa, duk halittu wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba wani abin halitta face ne masa tasbihi, sai dai walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa fahimtar tasbihin su da suke yi. Wannan yana nuna mana Ibn Kasir yake cewa taqaddasahu samawati sab'u wal ard wa man fihin, sammai bakwai da ƙasa da abin da ke cikin su duk suna tsarkake Allah subhanahu wataala min al makhluqat, na halittu, wa tanazzahahu wa tu'azzimahu wa tubajjilahu wa tukabbirahu amma yaqulu haula'il mushriku. Suna tsarkake Allah, suna girmama shi, suna girmama shi, suna kambama shi gabarin abin da su mushrikai suke cewa yana da ababen tarayya. A'a, Allah bai da wani abin tarayya. Kiristoci su ce Isa ɗan Allah, Yahudu su ce Uzairu ɗan Allah, mushrikai su ce mala'iku ‘ya'yan Allah. Duk wannan Allah ya tsarkaka daga jingina masa waɗannan ababen bauta. Wa tashhadu lahu bil wahdaniyya fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi. Dukkan halittu suna shaida ma Allah uluhiyyarsa shine Allah abin bauta, suna shaida masa rububiyyarsa shine Rabbu, Khaliqu, Raziqu, Mudabbiru.
Wannan duk ɓangaren rububiya ce ta Ubangiji, to suna tabbatar masa. Kuma mawaƙi yake cewa fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Eh, a kowane abu ka kalla zai nuna maka aya ce wacce take nuni a bisa cewa Allah shi makaɗaici ne. Saman nan ka kalle ta da yadda take da taurari da duk halittu da muka mai da Allah ya yi mu, ko me ka kalla yana nuna maka Allah fa shi ƙwaya ɗaya ne shi. Shine Allahu ahadu as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda anda aulir rahmani walada. Eh, ku duba sama, Allah ya ce ta kusa ta kekkece, ta mai su tsatsage. Eh, su tsatsage, sannan ƙasa ita ma ta daddare, duwatsu su ragargaje. Saboda me? An da aulin rahmani walada, saboda sun jingina, sun kira ma Allah wai yana da ɗa. Amma sai ka ga musulmi yana sha'awar Kirista. Kwanan nan na gani a labaran BBC, wai wani Kirista a nan Kaduna wai ya raba taimakon abin buɗe baki ga musulmi, kuma ya yi ne a matsayin biki da wata ko hajiya wace ce, su ma in Kirsimes ya zo tana raba masu kayan abinci, tufafi da sauransu. To shi ma shi ne ma musulmi. Kullum in za a kauce hanya, ‘yan uwa, ya kamata mu gane abin da zai kai ka tudun mun tsira. Shi yasa aka yi bayani ba yadda za a yi wani abu na Kiristoci zamanin da suke kiristancin su kai masu da sunan taya su murna wannan biki da suke. Ko da aka ce ka jawo hankalinsu da alheri da ihsani, ba lokacin da suke bikinsu ba. Dan sadda suke in ka yi abin da suke ɗauka, me suke yadda ɗauka? Ka yadda da abin da suke kuma ka taimaka masu. Amma haka kawai Kirista ka je ka kai mai wani abu na ihsani, ka taimaka mashi, ka jawo shi zuwa da'awa da kuɗi ne, da ihsani, da kayan magani, manomi ne, kayan abincin dabu, duk kai mashi, ba laifi. Amma lokacin da suke sallar Kirsimes, lokacin New Year tasu, wai ka ɗau abinci ka kai masu, ka ɗau shinkafa kai masu, tufafi, wannan kana goyon bayan abin da suke. To shi ma gashi nan wai yayi ya kama musulmi kayan buɗe baki, shi ma biki ya rama. Wannan shine abin da suke kira taqarubul adyan. Ba daidai ba ne. Ba yadda za a yi masu cewa Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, ka je abin da suke ka ce za ka taimaka masu. Sama ta kusa ta kekkece kan abin da suke yi saboda sun jingina ma Allah ɗa. Allah ya ba a jingina mai wani abu na mata ko na ɗa. Wannan abin da Allah ne ya hana, ya kamata mu gane wannan. Samai da ƙasai duka suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai tasbihin aka ce ba ma fahimta shi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, ay la tafqahuna tasbihahum ayyuhan nas. Ya ku mutane, ba ku fahimtar tasbihin halittu, li'annaha bi khilafi lughatikum, domin lugar su ta bambanta da taku. Tsuntsu yanzu ya tashi da safe daga cikin shekashi, ya faffaka, ya kuka, ya kuka, ya tashi fir ya tafi, baka san me ba, baka san me ya faɗi ba. Tasbihi ma Ubangiji daidai lokacin baka sani ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya inganta cikin hadisi Abdullahi dan Umar, yake cewa wato ainihin game da kashe kwaɗi, annabi ya ce kar ku kashe su, saboda mai naqiquha tasbihun, kukan kwaɗin nan in suna yin tasbihi suke ga ubangijinsu, kar ku kashe su. Hakanan hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Bukhari ya fitar, shi ma yake cewa kunna nasma'u tasbiha ta'ami wa huwa yu'kal. Mun kasance muna jin tasbihin abinci a lokacin da ake cin abincin, ana cin sa, shi kuma abincin yana tasbihi. To kaga wannan, yan uwa, idan wannan ya inganta, ashe kaga kenan bai kamata mu riƙa yin sakaci mu wajen yi ma Allah tasbihi ba. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan tasbihi ne mutlaki, zikiri ne mutlaki. Kana tafiya zaka ta kayanka, kana kwance zaka yi, kana cikin motar ka zaka yi, tafiya kake zaka yi, a ofis ɗinka ba aiki sai kai ta yi, ba ya buƙatar kirgawa. Subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Kai ta yi bakinka ya zama ɗanye shata. Ka daina ɓata lokacinka da abin da babu lada. Duk sadda kai tasbihi, lada za a baka. In ka ce la haula wala quwwata illa billah, kanzun min kunuzil janna. Saboda haka wannan tunda sauran halittu na yi, to kar a ban mu a baya, mu ma mu riƙa yi. Sai dai malamai suka ɗan tattauna, wai tasbihin da aka ce duk halittu a ayar aka ce ko? To amma in aka duba, wasu malaman sai suka ce wato jimadat, abubuwa busassu kamar ice, bishiya da tana da ranta to tana tasbihi, amma an sare ta ta zama kwaure, ta zama ice, shi ta ma za ta yi tasbihin? Wasu suka ce ba za ta ba. Sai kafa hujja da hadisin da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gamu da wasu kaburbura guda biyu a Madina, ya ce wannan ane masu azaba. Ɗaya ya ce ane mai azaba saboda bai tsarkake kanshi daga ainihin fitsari, bai kula da harkar tsarki. Shi kuma ɗayan annamimi ne, ya ɗau magana nan ya kai can, ya kai can. Annabi ya sa aka karyo abin nan ɗin, wato dabino, abin nan ɗin tsumangu ɗin nan na dabino, ya tsaga, ya ɗau ɗaya caka a kan ɗaya, ya kai ɗaya ya dasa kan ɗaya. Ya ce ina fata a yi masu afuwa daga azabar da ake masu muddin suna nan ba su bushe ba. Sai suka gaba hujja da wannan, tunda annabi ya ce muddin ba su bushe ba, kenan sun bushe shi kenan za a da a ci gaba da masu azaba. Saboda haka suka ce wannan abin da ake nufi kenan, banda abin da yake icce ne, in ya bushe to wannan ba ya tasbihi. Amma dutse, kun san dutse yana da rai ko? Haka ga dutse yana ƙarami yana ƙara girma, marmara tana da rai tana ƙara girma, haka nan bishiya tana ƙara girma, tsirrai suna, duk waɗannan suna da rai, suna yin tasbihi. Shi yasa ma Allah madaukake yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun minan nas. Haka Allah ya ce, wai baka gani ba ne mu labari cewa lallai wato ainihin abin da ke cikin sammai da ƙasa suna yin sujuda gare shi, shi Allah. Eh, suna sujuda ga Allah. Haka nan da rana da wata da taurari da duwatsu da bishiyoyi har da dabbobi, dukkansu suna yi. Wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane musulmi ai suna yin sujuda ko? Eh, koda da arna, musulmi ka je ka ga in ana Arafa yadda take ciki, kaga ana dawafi. Yanzu ka je masallatai ka ga sun cika da azumin nan, duk ba tasbihi ake ba, ana sujuda. To kaga kenan ashe wannan da nassi Allah ya ce dukkan su suna sujuda ga Ubangiji. Sujuda ko ai tare take da me? Tare take da tasbihi. Da inda za a yi sujuda za a yi tasbihi. Saboda haka sai malamai suka ce ai, wasu suka ce a'a, har fa sassan abubuwa su ma duk suna yin tasbihi, saboda waccan aya da aka ce wato in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana yin tasbihi game da gode ma ubangijinsa. Haka nan Qatada ya ce kullu shay'in fihi ruhun yusabbihu min shajarin aw shay'in fi wato fihi ruh. Yace dukkan wani abu da ka sani yana yi ma Allah tasbihi, wato abu mai rai yana yin tasbihi, bishiya ma tana yi, muddin dai akwai ruhi tare da ita. To almuhim dai abin da za mu gane mu bayi, lallai mu tashi mu zabura mu zama masu ma Allah tasbihi, saboda in mu yi ba sauran halittunsa suna yi, sai dai mu ba ma fahimtar yadda shi wannan tasbihin yake. Sannan Allah ya ce innahu kana haliman ghafura, lallai shi Allah mai yawan haƙuri ne ko mai yawan gafara ne. Allah baya gaggauta kama bayansa da azaba. Allah zai jinkirta musu ko za su tuba, shikenan shi gafuru rahim. Haƙurin Ubangiji, ka duba yadda bayi za su yi ta saƙo, amma in suka tuba, Allah mun tuba mun daina, shikenan Allah ya gafarta. Hadisi ya inganta cewa idan zunubin ka zai taɓa saman nan, amma ka ce Allah na tuba taubatan nasuhan, shikenan Allah zai gafarta. Ba za ka kalli yawan shi ba, gafara Allah da rahamarsa ta yalwaci komai. Ashe kaga Allah mai yawan gafara ne, shi yasa mai yawan jin kai, kuma wannan gafarar tashi take tare da haƙurinsa. Ibn Kasir ya kawo mana hadisi wanda zai karfafi wannan magana, ba hadisin Bukhari da Muslim.
Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Wato lallai Allah yakan jinkirta ma azzalimi daga zaluncin da yake yi, ba zai kama shi ba. Inda zai tuba shikenan sai a gafarta mai, sai dai kuma in bai tuban ba to shikenan daga nan kuma sai ya kama shi ya damƙai damƙon da bai isa ya kuce ba. Shi yasa ake so yan uwa mu riƙa tuba. Dare yayi ka tuba daga zunuban da kai da rana, gari ya waye ka tuba daga zunuban da kai da daddare, ka zama mai tuba taubatan nasuhan. Duk abin da kai na laifi kuma ka bar shi ka watsar. Shi yasa kuma mu ji tsoron kamun Ubangiji. Allah mai haƙuri ne, Allah mai ɗaga ƙafa ne, Allah mai afuwa ne, amma fa in ya damƙi bawa to damƙa fa ba ta da kyau. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadidun. Cikin suratu Hud aka Allah ya ce aya ta 2. Wato haka nan kamun Ubangiji 102, afwan, cikin suratu Hud aya ta 102. Wannan aya, wa kadhalika akhadhu rabbika, haka nan damkar Ubangijinka take ko idza akhadha alqura, in ya kama ko in ya damƙi alƙarya, gari kinan ko wani birni, wa hiya zalimatu, lokacin da garin yake a zalimi. Adawa, Samudawa, duk haka aka yi aka damƙe su. Mutanen wato annabi abin nan Ludu, haka aka damƙe su. Allah ya ce inna akhadhahu alimun shadid, lallai kamun Allah kamu ne mai tsanani. Ko a zamanin nan mu da al'umma annabi ya mana addu'a kar a halaka mu gaba ɗaya kamar yadda aka yi ma'adawa da Samudawa, amma za a iya zuwa da uquba a ɗanɗana kuɗa. Ai mun gani lokacin da corona ta zo, kowa ya ɗanɗana kuɗa shi, ko ba ɗanɗana kuɗa ba? Kai zafi na rana bare da aka sha lokacin azumi, kowa ya ji a jikin shi. To ashe kaga kamun Ubangiji, yan uwa, yana da tsanani, sai mu guje shi. Shi yasa wata ayar ma Allah cewa wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhastuha wa ilayya al-masir. Wato haka nan da yawa daga cikin alƙaryu, birane da garuruwa, mukan jinkirta masu, mu ɗaga masu ƙafa abin da suke suna zaluncin, sai a kau da kai. Summa akhastuha, Allah ya ce sannan sai mu damƙe su, mu kama su, wa ilayyal masir, kuma koma zuwa gare ni take. Har yau har gobe yan uwa haka ne, mu koma ga Allah, mu roƙe shi rahamarsa, mu roƙe shi gafararsa, mu roƙe shi jin kansa. Mai gafara ne, mai jin kai, komai nashi ne. Ba cewa ake abubuwa sun tsada ba, mai yayi tsada waye, wallahi Allah ya so da rahamarsa sai ka ga wasu hanyoyin na rahamarsa sun baibaye mu ta inda ba ma zato. Mu yadda da Allah, mu koma gare shi, mu riƙe shi, mu roƙe shi, saboda me? Shine mai kowa kuma shine mai komai. Hakanan Allah Maɗaukaki wato ainihin yake ainihin tumɓuke kafirai saboda uqubar da wato azaba, ya sauko masu da azaba saboda saɓansu, saboda ko za su tuba ko za su koma. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa summa yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima. Kaga mutum ya bar sako kenan, ya tuba, sai Allah ya ce wanda duk ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa da kansa, dan dukkan sako zalunta kai ne yan uwa. Duk sanda kai wani laifi to ka san fa ba kowa ka cuta ba, kanka ka cuta. Kada ka saba ma Allah, ka saba ma sunnar manzo, ka zalunci kanka. Haka Allah ya ce aw yazlim nafsa summa yastaghfirullah, sannan ya nemi Allah gafara, ya koma ga ubangijinsa kenan. Allah ya ce yajidillaha ghafuran rahima, zai sami Allah mai yawan gafara, mai jin kai. Wannan dai Ibn Kasir na fassara mana da aka ce innahu kana haliman ghafuran, ya kawo wannan ayoyin dan mu koma ga Allah yan uwa, mu tuba, mu nemi gafararsa. Saboda haka wata ayar Allah ya ce cikin suratul Fatir, Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal ard an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Haka Allah ya ce, wato ainihi lallai Allah idan da zai kama sama da ƙasa cewa ya kame su kasu faɗo, ko ba haka ba ne? Allah shine wanda ya riƙe sama nan ba ta rikito mana, ƙasa kuma ba ta ribza mana. Ah, ba kwa ga yadda ake girgizar ƙasa, kaga garuruwa ko gidaje ga sunan sun ƙasa sun nitse.
To Allah ke riƙe ƙasar daga wannan ribzawa, yake riƙe sama daga ta ribzo mana. Ya ce wala in zalata, inda a ce za wato ainihin su zo ba yadda sama nan take ba, ta zo ta rizo mana ko ƙasan, to in amsaka huma min ahadin min ba'di, waye zai riƙe sun ba Allah ba? Akwai wanda zai riƙe saman inda ake girgizan nan? Akwai wanda zai hana? Lokacin da iska tsunami ta zo gefen teku ta share wasu hotel da ake barna, akwai wata na'ura da ta hana ta? Sai da Allah ya gama abin da yake so ya gama na ragargaza wuraren, sannan iska ta tsaya. Kwanan nan aka yi gobara, kuna ganin ta a ƙasashen kafiran nan, duk irin kimiyyar su da waye ya suka yi da gobaran, sai da Allah ya kawo lafa wata. Kamun Ubangiji, yan uwa, wallahi mu ji tsoron shi. Shine Allah ke ce mana innahu kana haliman ghafura. Allah mai yawan haƙuri ne, mai yawan gafara ne. Wannan ayar irin wacce da muka karanta kenan. Ayar ƙarshe da Ibn Kasir ya kawo mana tana cikin Fadiri, ya ce walau yu'akhidhullahu nasa bima kasabu, da Allah zai kama mutane da abin da suke aikatawa, nan take ai laifi, nan take Allah ya kamu, to da fa ma taraka ala zahriha min dabbatin, da Allah bai bar wata mai taka ƙasa a ban ƙasa ba, mutum ne, dabba ce, ƙwari ne, da Allah ya share duniya tuni. Da da laifin mu komai, Allah banda yake gafara yake haƙuri, wallahi ba za a bar kowa a ban ƙasar nan ba. Walakin yu'akhidhuhum ila ajalin musamma, idan Allah zai kama su ne zuwa wani lokaci ambatacce. Wasu za su yi ta laifi ka ga mutuwarsu yana ta saban Allah, yana ta ɓargaza, amma gobe kiyama zai gamu da kamu na Ubangiji. Allah ka tsare mu da wannan kamu. Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Idan ajalin ya su ya zo, su masu taɓargaza da ɓanna, lallai Allah game da bayansa mai ganin da abin da suke aikatawa ne. Ibn Kasir ya kawo mana wannan ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce na kana haliman ghafura. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana gafara, Allah kai haƙuri da halayenmu. Me Allah ya ce?
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Na'am.
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa idza qara'atil qur'ana, idan ka karanta alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, sai mu sanya tsakaninka da tsakanin wanda ba sa imani da ranar lahira, sai mu sanya wani shamaki masturan wanda yake suturcewa tsakaninka da su. Kalmar suturcewa za mu ƙara bayani kai. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, sai mu sanya wani rufi, wani marfi akan zukatansu, an yafqahuhu, dan yadda ba za su fahimci Ƙur'anin da kake karanta masu ba. Wa fi adhanihim waqara, sannan a cikin kunnuwansu akwai wata dalma, nan ma akwai wani abu da za a sa a rufe kunnan. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, sannan kuma idan ka karanta Ubangi, wato ka ambaci sunan Ubangijinka cikin Alƙur'ani, wahdahu, shi kadai, ka ce la ilaha illallah kenan, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya, wato sai su juya bayan su suna masu bazama, suna ƙara gudu, maimakon abin da ka karanta na ƙur'anin su saurara, su fahimta, su matso kusa da kai. A'a, ƙur'anin sai ya ƙara sa in sun ji su ƙara nesa. ‘Ya'yan uwa, in ka ji irin wannan ayoyin sai ka gode ma Allah da Allah yau ka musulmi, yau ka mai sauraron ƙur'ani, mai sauraron wa'azi, mai ƙoƙari ka fahimci ƙur'anin. A to ga wasu bayan Allah ya ba mu labari ko zamanin manzo yadda abin ya kasance, kuma har yau har gobe wasu na nan haka suke. Wannan bayanin da za mu ji, Allah ya ce wai za qira'atul qur'ana, idan ka karanta Qur'ani, ana nufin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake gaya masa anan kai tsaye, Allah ke magana da manzansa cewa idan ka karanta masa Qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, sai wato mu sanya Tsakaninmu da tsakaninka da su, tsakaninka da tsakaninsu, sai a sa hijaban mastura, wani ko kuma mastur. Satir ya zama ismul fa'il, mastur kuma ismul maf'ul. Sai a sa wani abu ya zama shamaki tsakaninka da su, yadda ba za su fahimci gaskiyar ba, da yadda za a yi ta faɗi ba za su gane ta ba. Ko kuma za a sa wani abu ne wato wanda zai zama sanda za su zo su cutar da kai, sai wannan abin ya zama shamaki, ba za su iya cutar da kai ba. Duk malamai sun fassara. Ba nan wurin sai mu bi shi mu gani wasu ayoyin mai suka ƙara faɗi. Da aka ce ainihin Ibn Zaidin cewa huwal akinna ala qulubihim, abin da ake nufi kama qala ta'ala wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai wa fi adhanina waqarun wa min bainina wa bainika hijab, cikin suratu Fussilat kenan. Wato aya take daɗa fassara wannan. Eh, su kafirai da zamanin manzon ana karanta Qur'ani, to sai su wasu sai su sa su toshe kunan dan kar su ji Qur'ani, saboda suna jin Larabci. Kuna ganewa? Suna jin abin da ake karantawa. Shi yasa an ce masu qulu la ilaha illallah tuflihun, sai su ce ataj'al al alihata ilahan wahida, ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da kowa. Sai su ce ya za ka sanya ababen bauta gaba ɗaya kamar da su Allah ɗaya kadai, shi kadai za a bauta ma? Inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. To shine wani bin sai su sa ma wato wani abu su toshe kunnan. To ko ba su toshe ba, abin da Allah ke ce mana waje ana ala qulubihim akinnatan, mukan sanya wata dalma a cikin kunnensu. Dalma ba wai dalma ta zahiri wacce kake gani ba, a'a, wani rufi ne za a sa a zuciyar. Duk yadda mai wa'azi zai wa'azi ba za su ji ba. Zamanin manzo aka wasafa haka. Yau ya kafiran yau suke? Kafiran yau duk wasu wasa'ilin abin nan isar da sako akwai su ko babu? Yadda wa'azi za a ji shi ta social media, ta talabijin, ta waye, duk hanyoyi gashi nan, amma yaya wai ba sa fahimta ne? Ya ba sa ji? Ya ba su wa'astuwa? Ka dubi kafiran China yawansu, ko bi kafiran India, mu ma nan ɗin Najeriya wani ɓangaren wata ƙabila ka ga a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, sai ka ga a cikinta da wahala ka sami mutum 100 wanda suke musulmi, wanda kai ka sani, kuma ana wa'azi. To ya aka ba su ji? Wannan aya ce yan uwa. An sanya dalma, an sanya duk wani abu na hayaniyar duniyar nan, suna ji da kunnan, suna fahimta, amma wa'azi na Allah ya ce, annabi ya ce, wannan fan ba sa ji, saboda an sa musu ne. Ya sa yau dubi kafiran Rasha yadda suke, ga na China, ga na India, ga na America, duk wa'azin Qur'ani ko ina ya shiga, amma suna ji. Harkar fasaha da kimiyya nan ita kanta wa'azi ce da za ta ƙara sa ka san Ƙur'ani, amma sun yarda da shi saboda me? An sanya wata dalma a cikin wuyan, wato a cikin kunnensu. Allah ya ce wa za zakarta rabbaka fil Qur'ani, in ka ambaci Ubangijinka cikin Qur'ani, shine ka ce la ilaha illallah. Nan kuma sai ka ga me? Wata ayar can Allah ya wato aka ƙara mana bayanin wannan, shine Allah ke cewa wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce la ilaha illallah, sai ka ga zukatan waɗannan da ba su yi imani da ranar lahira ba sun takura, sun damu. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma an ambaci wani wanda ba Allah din ba, idza hum yastabshirun, sai ga suna farin ciki. Yanzu ma ana samun wannan ko? Kaga mutane ana kiran Allah shi kadai ba su damu ba, a bauta ma Allah shi kadai hankalinsu bai kaiwa, a jiman abin manzo shi kadai, amma da an kira wani ba manzon sai kaga suna dariya, suna farin ciki. Ko wani abu da shi suka fi ganin girma fiye da Allah, inda za ka taɓa shi kila za ka ci duka, amma da za ka keta doka Allah gabansu babu ruwansu. Kaga idan ambaci Allah shi kadai ba ruwansu, amma an ambaci ababen da suke ruka a matsayin abin bauta ba Allah ba, sai ka gansu yastabshiruna, suna farin ciki. Har yau a cikin wannan al'umma akwai masu wannan matsalar. To wallahi kowaye za a kira ba Allah ba, ko annabin Allah ne, ko mala'ika ne, kowaye ne, Allah na sama da shi. Allah shi ne Allah, shi ake tsarkakewa, shi ake kira da sunayensa kyawawa. Allah yana da sunaye kyawawa, ya ce ku kira shi da su, Roƙe shi da su. Me yasa zaka ga muna sakaci? Amma da an kira wani ce wanda ba Allah ba, sai ka ga wasu hankalinsu nan kam ya karkata, nan suke nuna wato bazama su da nuna cewa wannan shine daidai. Wannan ayoyi, ‘yan uwa, lallai wa'azi ne a gare mu babba, cewa Ƙur'ani ana karanta shi ka ji zuciyarka na fari, tana haske, to alamar imani. Idan ana karanta Ƙur'ani kana nuna damuwa da ƙunci, to wannan alamar kafirci ce, Allah ya tsare mu. Alamar munafunci ce, domin kafirai ana karanta Ƙur'ani ba sa so, kiran sallah ba sa so, yadda shaidan bai so su ma ba sa so. Shi yasa suke ta so a kawo doka, kiran sallah in za a yi hidai ta tsaya iya masallaci, kar ta kai ga gidaje, wai ana disturbing ɗin mutane. Irin wannan karatun ana yi, a yi iya wanda suka zo wurin kawai, kar ta je can, wanda yake can ya je, in ina da gida can ja a wannan duka, saboda ba su so a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Amma kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da ihu da ake yi nan duk babu ruwansu wannan, saboda kayan shaiɗan ne. Sai Allah ya ce wa su irin masu wannan aƙidan, idan aka kira Ubangiji cikin Alƙur'ani shi kaɗai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya baya suna masu bazama zuwa wurin da suke ganin kamar shi ne zai kai su inda ba za su ji abin da wato ake faɗi na Ubangiji ba. Saboda haka ya ƴan uwa, lallai mu tsaya duk sanda ake karanta Ƙur'ani, mu natsu mu ji me ke cikinsa, mu fahimce shi kuma mu yi aiki da shi. Amma in ya zama muna ƙyamar Ƙur'ani, yau yadda ake ƙoƙari a ɗauke ‘ya'yanmu da karatun Alƙur'ani, a shagaltar da su da harkar waya da harkar chatting da harkar wasanni da game da sauransu, to mu dawo kan Alƙur'ani, shine gatanmu, shine abin da annabi ya karanta. Al'umma ta farko su suka sami natsuwa, suka sami kwanciyar hankali, suka sami shiruwa. To mu ma yau muna so mu dawo zuwa ga Alƙur'ani. Me Allah ya ce?
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Na'am.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce nahnu a'lamu bima yastami'una bih, lallai mu ne muka fi sanin abin da suke sauraro ko suke ji na shi Alƙur'ani. Iz yastami'una ilaika, yayin da suke sauraron ka, wa idhum najwa, da lokacin da suke ganawa, suke mitin, suke tattaunawa, idh yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, lokacin da su azzalumai suke cewa ba kowa kuke bi ba face wani mutum da aka sihirce. Unzur kaifa darabu lakal amsala, Allah ya ce ka duba yadda suke buga misalai da su sa maka wasu siffofi iri-iri daban-daban. Fadallu, suka ɓata da abin da suke faɗi ɗin nan, fala yastadi'una sabila, ba za su iya samun daman bin hanya ta daidai ba, ma'ana za su gaba da ɓatan su. Allah ka tsare mu. Wannan Allah ne ke ba manzonsa labari abin da can kafirai suke kullawa na sirri da tattaunawa. Allah ya gaya ma manzansa, Allah ya ce nahanu a'lamu bima yastami'una bi, mu muka fi sanin abin da suke tattaunawa game da shi Qur'ani. Annabi yana karanta Qur'ani, suna jin zafi saboda Qur'anin yana kama zuciya. Wanda ya ji shi, Allah ya sa mai shiriya, kawai sai ya shiru, ya zo ya zama tare da manzo. Wani abu su kafirai na ba su haushi, kuma har yau har gobe haka ne. Shi yasa kafirai da za su sami hanyar da za su iya ɓatar da Ƙur'ani, wallahi za su ɓatar ko su iya hargitsa shi. Amma ina, Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da ambato, mu za mu kiyaye shi. Duk yadda suka yi muhawala Ƙur'anin nan su kau da shi a ban ƙasa, sun kasa. To kafirai na zamanin manzo, Allah ya ce mu muka fi sanin abin da suke masu sauraren Ƙur'anin da kake karantawa. Idh yastami'una ilaika, lokacin da suke sauraren ka in kana karanta shi, wani lokacin sukan sata ji cikin sirri, yana karatu su riƙa ji, saboda me? Ba wai ji na su aiki da shi ba, a'a, su ji Su san kuma yadda za su yi raddi raddi na sharri. Sai Allah ya ce wa idhum najwa, da lokacin da suke tattaunawa, suke mitin a asirce, a ɓoye, to duk Allah yana ji. Me suke cewa? Idh yaqulu zalimuna, abin da azzalimai suke cewa, in tattabi'una illa rajulan mashura. Ku masu imani da shi ba kowa kuke bi ba face wani mutum da aka sihirce. Aga kalmar sihircewa, in aka ce an ma mutum sihiri, me ake so a ce? Ha? Ana nufin wato ya taɓu, bai da hankali kenan, ka a saurara. Wanda aka yi ma sihiri ba kau da hankalin shi ake ba? To wai annabi mutum ne da aka yi mai sihiri. Wani bin su ce shine mai sihirin, wani bin su ce an masa sihiri. Ka san da bambanci ko? Kai ne mai sihirin, kai ne kake kulla sihirin ka kai musu kenan. Wato wai wanda suke gane addinin shi yake sihirce su sai su gane. Wani bin kuma zai ce shi aka yi ma sihirin, abin da yake faɗin nan sihiri aka yi mai, yake zuwa yake tsara shi. To shine Allah yake cewa wannan magana da suke faɗi, unzur, duba da kyau, kaifa darabu lakal amsal, ya suka yi ta buga maka misalai iri-iri na siffofi daban-daban na aibata ka. Wani bin su ce sahirun, wani bin su ce kahinun, wani bin su ce majnunun, wani bin su ce sha'irun. Duk wai wannan fa duk kalmomi na aibata manzo, wai aibata shi dan ka fahimce shi, ka a saurare. Yanzu duk sanda aka jingina maka hauka, to zai kuma saurari magana ka? Aka ce ai wannan ai mahaukaci ne, ku rabu da shi. A'a, wawa ne, dan sihiri ne, matsafi ne, a'a mawaki ne. Ma'ana to ku duba da duk fa manzo aka jingina mana yan uwa. Ya kamata duk mai da'awa ya ji tsoron Allah, ya yi ƙasa da kanshi, ya duba idan manzan rahama an gaigaya mai irin wannan, kai waye ba za a gaya maka ba? A jefe ka da duk abin da za a jefe ka na aibatawa dan masu sauraron ka kasu saurare ka. To sai ka waiwaya ka ga shugaban halitta gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, Allah ke ba mu labari an gaya mashi waɗannan abubuwan, amma masu faɗin fadallu sai suka ɓata, suka ɓata, fadallu, suka ɓata, ba su gane ba, domin duk abin da suke ta gaya ma annabi na aibata shi ya hana a fahimce shi? Bai hana ba, sai ma ƙarawa ake, sai ƙara fahimta ake. Eh, annabi da a wanda ya zo da ita, yadda ake gane ta kamar wutar daji ce. Eh, mutum yana faɗa da abin sai kai sai ya waye gari ya ga abin a gidan shi, ɗan shi ya gane addini. Yana faɗa da abin sai ya ji matar shi ta gane addini. Ba haka aka ta yi ba? Su Ammar, su duk ana faɗa iyayensu, duk aka zo ana sai ga su. Umar yana faɗa da ainihin kan ya gane, sai ga ‘yar uwar shi can ita ta gane addinin. To haka har yau har gobe ‘yan uwa, abin da ake so gare mu hikima da mu'amala da iya zamantakewa da wanda kake kira zuwa ga addini. Shikenan yadda annabi da wannan za ka ribato zuciyar bayan Allah, kuma da wannan Allah zai sa musu fahimce ka, ba wayanka ba, ba dabara ka ba. Sai Allah ya ce fala yastadi'una sabila, ba fa za su iya samun hanyar da za su gane ba, duk yadda za a yi da su ba za su iya ba. Shi yasa jingina ma mai gaskiya, aibata shi da abin da ba daidai ba, ba abin da yake sai dai ya ƙara masa mutane su tsaya. In an ce maka kai annabi da aka ce sai aka matsa kusa a gani, to yake hakan ne? Za ga mutum mai tausayi, mutum mai jin kai, mutum mai iya mu'amala, mutum mai iya shikenan. Ka duba fa, Makka ƙasar shi ce, garinsa ne, mahaifarsa ce, kuma yana son ta, aka kore. Ya ce da yarjejeniya zai zo ya ɗawafi kawai ya fita, ba faɗa ba komai. Aka ce bai isa ba, ba zai shigo ba. Ko? Kaga kamata ya ja, kuma sannan ya fara ƙarfin da zai iya fitowa a fata-fata da mutanen Makka. Amma annabi me ya ce? A yi haƙuri a koma. Shekara ta 6 kenan da hijira aka yi sulhu Hudaybiya, a sulhun cike ke da zalunci cike, amma annabi ya ce duk aje mashil hal, ba komai. Haka annabi ya karɓa ya juya Madina, ya kira wannan sulhun, ya kira shi, Allah ya kira shi fatahan mubina. Ko? Sulhun Hudaybiya shine fatahan mubina, babban sulhu, wato babban buɗi, domin tsakanin shekara ta 6 da hijira zuwa ta 8 da za a zo a shigo Makka salin alin, Allah kaɗai san wanda suka musulunta. Larabawan ƙauye sai su tambaya, a yanzu an hana shi shiga garinsa, me dalili? Wai ce ake ba zai shiga ba. To me laifinsa?
A haka nan wai an ce ma wanda ya musulunta ya bi shi, shi ya dawo da shi, shi kuma wanda ya dawo wurin su kasu mai da shi. A haka ne kai, wannan zalunci ne, to mu musuluncin ma za mu. Sai su ce ashhadu an la ilaha illallah. Kabila gaba ɗaya sai ta musulunta. Annabi da ya kira shi fataha mubina, ya tabbata ko bai tabbata ba? Aka yi ta shiga musuluncin saboda me? Ana ganin an zalunci manzo sallallahu alaihi wasallam, sai gashi cewa bari ma a zo a yi musuluncin. Kuna ganewa da kyau? Annabi ya shigo Makka garinsa, ba abin da aka yi na zubar da jini, salin alin, kuma dama haka yake so. Aka zo aka yi fatahu Makka. Wannan duk mai jama annabi haƙuri da iya mu'amala, wacce ita ake buƙata gare mu, mu masu kira zuwa ga Allah. A matsayinka na musulmi, duk inda kake, ka zama mai kira zuwa ga Allah gwargwadon abin da Allah ya baka dama. Allah ka samu dace. Mai Allah ya ce?
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Na'am.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Na'am.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Na'am.
فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة. فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه.
Na'am.
قل عسى أن يكون قريبا.
Na'am.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ƙalu, suka ce, a idza kunna izaman wa rufatan, yanzu idan muka zama ƙasusuwa rididdigaggu, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu za a sake tayar da mu wata sabuwar halitta bayan mun rididdige mun zama ƙasa? Qul kunu hijaratan aw hadida. Allah ya ce ka ce masu ku zama dutse ko ku zama ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wata halitta da tafi girma a cikin zuciyarku. Sama kenan ko? Ku zama sama ko ƙasa ko ma menene ku je ku zama. Fa sayaquluna man yu'iduna, za su sake ce maka da sannu, to in mun mutum kuma wa zai dawo da mu? Mun yadda za mu mutu, za mu waye, to in mun mutum kuma za su sake tambaya, wai wa zai dawo da mu? Kul, ka ce masu, allazi fatarakum awwala marra, wanda ya kage ku farkon farawa, can da babu kwai, babu ku, aka samar da ku, to ka ce shine zai sake dawo da halitta ku. Wa sayunghiduna ilayka ru'usahum, da sannu za su kaɗa maka kai. Yunghiduna shine haka ta gyaɗa kai sama da ƙasa ko ƙasa zuwa haka, Ibn Kasir ya fassara. Za su gyaɗa, ka san wai ma abin nan ne dai, inkari ne ta za a mai da mu. Allah ya tsare mu da kafirci. Allah ya ce wa yaquluna matahu, sai su sake cato shikenan za a yi tashin kiyama, to kuma yaushe ne lokacin tashin? Allah ya tsare mu da kafirci. Qul asa an yakuna qariba, ka sake ce masu ya kusa, wato ina fata ya kasance nan kusa, tashin kiyama kenan. Eh, yawma yad'una, haka ne, yawma yad'una fatastajibuna bihamdihi, yawma yad'ukum, yawma yad'ukum, ranar da Ubangiji zai kiraye ku, fatastajibuna bihamdi, sai ku amsa masa. Wato bihamdihi, malamai suka ce ku amsa umarninsa, wasu suka ce sai ku amsa game da gode masa. Wa tadhunnuna in labistum illa qalila, sannan ku riƙa tsammanin ai ba kuma zauna wani tsawon lokaci a duniya ba, illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan. La ilaha illallah. Kuje da Qur'ani ake bayanin komai dalla dalla. Kafirai na zamanin manzo su ja in ja ake da su, mu kuma yau mutane wasu aikin su da ɗabi'unsu suna nuna anya sun yarda da wannan tashin kiyama. Abin da aka faɗi a ayan nan, su musu ake ta da su, muku ya ga mutum kama yadda, amma aikin da yake aikata kamar bai nuna ya yadda ba. Yanzu wanda za shi ya riƙa kashe mutane, ya daddatsa su ko ma ya ci naman su, Ya kakkashe, kullum kisan kai. Wannan ya yadda za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi? Wanda zai tare mutane ya karɓe musu dukiya, ya san za a yi hisabi, ya yadda? Ayyukan mutane a aikace, taɓargaza da ta'addanci da fitsa da abubuwan da ake, an yadda kuwa lallai? To shine a nan Allah ke ba mu labari game da wanda suke nisantar da tashin kiyama, su gani suke ba zai faru ba. Wa qalu, Allah ce za su ce, a iza kunna izaman wa rufatan, wa yanzu idan muka zama ƙasusuwa rididdigaggu, a inna lamab'uthun, shin za a tashe mu? Za a sake tashi mu khalqan jadidan, wata sabuwar halittar? Yanzu kaga wannan tambayar ai akwai rashin hankali. Ko a duniyar nan da ya kasan injiniyan da ya kera abu, ya gama kera shi, ya warware shi, aka kace kace da shi, aka ce ya mai da shi, zai mayar? Ai san da shi ya nemo waɗannan wato assets ɗin da abubuwan da ya haɗa shi, sanda yake nemo haɗa ya fi shan wahala. Sanda kuma aka ce ya sake mai da abin, wane ne ya fi masa sauƙi? To balle shi Allah. A wannan bayani ne muku kawai don ku gane Allah halittarsa kun ne fayakuna, kasance, sai abin ya kasance. Kuma wanda ya abu da farko ya sake mai da shi ne zai fan. Kuma Allah yana halitta ba tare da ɗauko kayan kowa ba, ba tare da ya ga na wani samfur ba, shi ke ƙaga abin farkon farawa. Shi yasa a nan wurin sai aka ce, wato aka yi masu raddi mai ƙarfi, aka ce ƙul, ka ce masu kunu hijaratan au hadida, ku ce ku kasance, ku canza halittar ku. Idan mutuwa ta zo, ka koma ƙarfe ko ka koma dutse, ko kuma me aka ce au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ma duk wata halitta da kuke ganin girman ta idan ku ko a zuciyarku, to ku koma wannan. Mutuwa za ta fasa zuwan ma? To in ko ta zo a tada kai, za ka kasa tashi in an busa ƙaho? To duk ma yadda za ku yi, za a tada ku. Sai Allah ya ce su kafirai wanda ba su imani da tashin kiyama ba, da sannu za su ce fa sai quluna man yu'iduna. To in mun mutun an ridi mun rididdige mun yadda, wa zai dawo da mu? Yanzu makabartun mu duk ga suna an koma sake binnewa ake yi, ba an rididdige ba kenan, an zama ƙasa. To waye kuma zai sake dawo da wannan halittar? Shi ma Allah ya ba da amsa, kulka ce Allah zai faɗara kum, wato faɗara kum bi ma'ana wanda ya ƙage ku kenan, faɗirus samawati wal ard shine faɗara kum, wanda ya ƙage ku ba tare da ya ga samfuri daga wani ba, ba tare da ya ɗauko kayan wani ba. Dai masu ƙere-ƙere na duniyar nan sai sun ɗauki kayan Allah suke ƙere-ƙeren. Ko akwai wanda yake da nashi jirgi, wani bama-bamai, wasu ka duk abin da kuke ganin nan kayan Allah ake ɗiba sannan a yi su. Amma shi Allah shi ke ƙaga abin babu shi. Shi ne aka ce allazi faɗarakum awwala marra, wanda ya ƙage ku karan farko, to wannan shine zai sake dawo da halittar ku. Ya kamata mu mu yadda da wannan. Aikin mu ne zai nuna mun yadda, ta inda za mu riƙa saita ayyukanmu, za a tashe mu, za a yi mana hisabi, za akwai wuta, akwai aljanna. Amma kana ta taɓar gaza, kana ganin kamar duniya kenan da amutu shi kenan, yadda wasu ke cewa daga Kano sai Kaduna, eh shi kenan, yanzu kuma daga Kano sai Abuja. To wace ce Abuja malam? Duniya gaba ɗaya wallahi ba inda za ka je in mutuwa ta zo sai ta ɗauke ka, kuma in tashin ya zo sai ka tashi. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu gane. Wata ayar wacce take kama da wannan, Allah maɗaukaki ke faɗi cikin suratul Nazi'at, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Haka Allah ya ba mu labari ko? Eh, da suke cewa waya za a tashe mu ɗin nan sabuwar halitta. Haka can ma ya ƙuluna sukan ci a inna lamarduduna fil hafira, yanzu za a sake dawo da mu daga wannan ƙasa a fito da mu, eh za a sake tada mu. A idza kunna izaman, bayan mun zama ƙasusuwa na khira rididdigaggu. Sai Allah ya ce qalu, ka ce tilka idan karatun khasira. Kai, to in ko haka ne, wannan makoma da dawo da mu makoma ce da dawowa ce hasararriya. Dan duk wanda ya mutu bai imani da Allah ba, ya shiga kabari, to lalle ran da za a dawo da ran shi a ta da shi, wannan yana cikin hasara.
Dan ba inda zai dosa sai wuta. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu riƙa fahimta ayoyin Allah da aka ce da sannu za su kaɗa kansu. Wai wato abin da izgilanci kenan. Tabbi haka ne. Kuma haka ma yanzu ɗin kafiran duniya nan da duka ke ganin su, mutanen Rasha kun san ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da wani tashin kiyama ba, ba su yarda da duk abin da suke na kere-keren nan tsakanin Rasha da China da America. Yanzu su ne Ingila ita ba mu jin kere-kerenta, Faransa ma ba mu jin nata. Da can za ka ji ana cewa ƙasan nan wacce ta iya kere-kere, da sunanta Japan ne, Japan kama ita ma ta kwanta dama ina jin ko. To yanzu dai su suke ta tanafus, tserere ne wannan kafiran. Eh, waccan tana yin abu sai ita ma ta ƙero irin shi, waccan ma ta ƙero. Duk ƙere-ƙeren nan wallahi da suke, in suka mutu ba imani, wuta za su tafi. Saboda haka babban gatan mu shine musuluncin nan. Eh, kuma ƙere-ƙere kai ma ba a hana ka ka shiga kai bincike ka ƙero ka kawo, muna so, amma ka ɗauka wannan ita ce duniya kuma tabbata za ka yi. Duk abin nan da muke gani in tashin kiyama ya zo wallahi zai zama labari. Ina ga sai mu tsaya a nan ko? Ayar ta gaba, wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariban, sai mu tashi wannan ayar ta gaba a karatunmu na gaba. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a lada, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta mu ya gafarta mana. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Masu taimakon wannan addini Allah ya taimake su, masu faɗa da shi kuma Allah ga ka ga su nan. Masu shiryawa ne Allah ka shirye da su, in ba masu shiryawa ba ne Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka sauka mana da rahamarka da jin kanka da tausayinka da arzikinka da dukkan abin da kake ma bayanka na rahama a wannan wata. Allah ka saka mu, Allah ka sa mu cikin wanda za a yi afuwa, Allah ka sa mu cikin wanda za a yanta. Allah ka sauka mana da alkhairi, ka sauka mana da ni'ima a wannan ƙasa tamu da wannan gari namu mai albarka. Allah ka ba matasan mu abin yi, Allah ka yassare musu rayuwa. A yau akwai ɗan uwa Malam Ubali, wani babban malami ne na Islamiyya a Hotoro da Allah ya yi masa rasuwa, an kai shi ƙarfe 2 na rana yau. Malami ne da ya hidima wajen karanta da 'ya'yan musulmi da 'ya'yan shi makaranta da yawa, ya yi hidima, haka ya kamata a koyi da shi. Shi yasa in ka je jana'iza za ka ga tun daga duniya mutum zai riƙa ganin alherin abin da ya shuka. Eh, na alheri, ko da dukiyarka ko da iliminka ko da matsayinka ko da komai. Shi yasa ba abin da za mu illa mu taimaka ma addini. Eh, ka taimaka ma addini sai kai kuma ya zama Allah ya taimake ka. To yau ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Marasa lafiya mu na asibiti Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka kare mu da lafiya da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai ƙarin gidan rediyon Rahma, su ma za su riƙa sa karatunsu daga 8 na safe a Rahama kamar yadda suka saba duk shekaru. Daga gobe za su fara. Muna faɗi ne saboda 'yan uwa wanda ba sa iya halarta sai a gaya musu, musamman matan aure a cikin gidaje.